آمنهم من خوف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Farko muna fara miƙa godiya zuwa ga Allah mabuwayi maɗaukaki, wadda bisa yardarsa ya ƙaddari rayuwarmu ga kaiwa wannan ini mai tarin albarka. Ini na wato 4 ga watan 11, 1447, wanda ya zo daidai da 30 ga watan 4, 2026. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wani alkhairi da ke cikin wannan dare da abin da ke baya ga daren nan, a kowane guri yake, Allah ka mana muwafaka, kai wa dukkan musulmi kuma muwafaka. Duk wasu bala'u da fitintinu da ke ciki da abin da ke baya ga cikinsa, Allah ka mana kariya, kai wa dukkan musulmi kariya. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu samun daman zaman lafiya da natsuwa a wannan ƙasa tamu. Allah ka tsare mu da fitintinu da bala'un da ke tafiya a wannan yanayi. A kwanan nan da za ka duba za ka ga abun tausayi, wani hamshakin mai kuɗi a ainihin wajen Zamfara suka tsallaka suka shiga gidansa ba tare da kuɗi suke nema ko wani abu ba, suka kamo shi suka masa yankan rago, suka fita abunsu suka tafi. Wannan ana yin sa ya fi dubun dubata. Wannan ƙasar kuma a ciki jarrabawa ta same mu, ita ce ƙasarmu, ita ce iya wayonmu da dabaranmu. Duk abin da kake ji rayuwarka take ɗauke da shi a wannan ƙasan yake. Allah ka bi kadunmu ka sauwaƙa mana. Na'am, za mu ci gaba a wannan karatu da muke yi, muna farkon surar nan ta Quraish, wato Quraishawa. Makiya ce wannan sura ko kuma madaniya ce? Domin abubuwan suna kaiwa kawowa gargudun ƙurra suna kula da ina ne asbabun nuzul ɗin, a me aka yi abin aka saukar. Duk da wasu suna ribawa kai tsaye aka saukar a Makka dai kawai ainihin makiya, a madaniya kuma madaniya. Amma wani lokaci za ka ga an saukar da wasu, annabin ya yi tafiya, wasu ayoyi su shiga masurar a saukar da su a lokacin yana tafiya, amma a zaune a garin Madina sai wasu ayoyi, duk ba abin da ba sa yi. Wannan wani abu ne na in malaman karantar da ƙira'a da sauransu, su kuma layinsu ne. Allah ya mana muwafaka. Wa mawdu'ar ra'isi, abin da surar take karantarwa, wato nuna cewa falala na Qurayshawa a cikin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sai an gaya maka ba, ka san Qurayshawa suna da daraja.
Yanzu misali, duk dangin da aka duba aka danƙa musu sarautan guri, to wannan sarautar kawai duk sanda abu ya taso su ne suke ikon wannan gurin. Ka san akwai abin da Allah ya musu na ɗaukaka su akan al'umma ɗin. Wannan shi ya sa ma wani lokaci Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake gaya wa mutanensa, Allah ya muku wata ni'ima, kar ku butulce mata. Wa iz qala Musa liqaumihi inna Allaha, a'a, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallah.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
وآتاكم Annabi Musa ya ce, ya ku mutane na, ku gode wa Allah akan wata ni'ima da ya muku ita, tana nan tana tattare da ku. Domin me? Bani Isra'il, annabawan da aka aiko a duniya duka, babu dangin da ya samu yawan annabawansu, sannan babu dangin da ya yi taurin kai a duniya kuma irinsu. Annabi Musa ya ce, abin da zai sa ku gode wa Allah, idh ja'ala fikum al-anbiya, duk sanda annabci ya kwanta, in an sake turo annabi sai a samu daga cikin Bani Isra'il. Sai da aka jera annabawa da yawa, kai sai da aka zo kan Annabi Isa. Don haka wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon biyayya da karantarwan Ƙur'ani domin mu cancanci darajar da ake samu wajen biyayya ga wannan magana ta Allah, wajen biyayya ga ayyukansa. Tahaddasat sura, sura ta ba da labari an ni'amillahi ta'ala, ni'imomin Allah aljalila manya manya, ala ahli Makka, akan mutanen Makka. Haisu, a inda makkanahum, ya samar da su dama, wato daga abubuwa daban-daban na ni'imomi. Sannan kuma har yanzu an ‘yanta su daga maganan harkokin kasuwanci, daraja suke da shi. Lokacin da ma babu ni'imar sosai, kasuwancin ma kusan sau biyu kawai suke yin sa. Tijara ilal Yaman shita, suna tafiya Yaman lokacin wato bazara, wa ila Sham abin lokacin hunturu, wa ila Sham, su tafi Sham kuma saifa, lokacin da ake cikin bazara. Idan suka yi wannan, sun naɗa wasu masu jari, an sayo abin da za a ci, sai kuma a ci gaba da fafatawa da hidima wa ɗakin Ka'aba da tarban masu kewayawa a Ka'aba. Kafin ma musulunci ya zo, suna da daraja na daraja duk wanda ya zo wannan ɗaki, domin Larabawa ba su da wata martaba da ta ɗaga su a duniya fiye da wannan ɗaki ɗin. Shi yasa aka ce surar tana tunatar da su wayannan ni'imomi da Allah ya musu. Sannan kuma akwai al'amn, amintuwa, alladhi lam yakun li ghairikum, ya ku Qurayshawa, wannan ni'ima da Allah ya muku wasun ku ba su da ita. Fi baladikum hadi, a wannan gari naku na Makka, domin Makka duk yadda ake kai hare-hare a jahiliya, su ba a musu. Shi yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka aiko shi, ya ce musu, to yanzu idan na gaya muku ga ainihin mayaka a bayan gari za su shigo Makka su yaƙe mu, za ku gasgata ni? Abu ne fa da ba a taɓa samun ya faru ba. Suka ce, kai in ka faɗi za mu gasgata ka, domin tun da muke ba mu taɓa jin ƙarya a bakinka ba, kuma ba mai tuhumanka da ƙarya, ba ka faɗin abu sai gaskiya. Sai ce, to ba maganan ayari masu yaƙan ku ba ne, a'a, inni, ni ɗin nan da ku gani, unzirkum, Allah ya turo ni muku gargaɗi, azaba baina yadai, nan gaba, nan gaba gare mu, wanda duk bai bi wannan kira da na yi ba, to azaba zai shiga cikinta. Wannan shine gaskiyar magana. A nan ne suka ga fisakunsu sun canza, gasgata shi ya koma ƙaryata shi.
Amanansa suka mai da shi bai da amana. Wannan saboda daga gare su ne. Allah ya sauwaka mu. To, yanzu abin da muke so mu fara ganewa, menene Qurayshawan kam? Quraysh din me ake nufi? Idan muka duba, malamai sun yi maganganu da dama, amma dai magana da tafi shahara a ciki daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, an tambaye shi a wani lokaci, za ka samu an bayyana a wannan gurin Mu'awiya ya tambayi shi Abdullahi ibn Abbas, tunda abin da ya shafi fassara ce, ya ce masa, ni me yasa aka ambaci wannan dangin manzo sallallahu alaihi wasallam cewa Qurayshawa ne? Me ne ake nufi da Qurayshawan? To sai ya ce musu shi a fahimtansa wato suna ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata musu shi sakamakon me? Sakamakon wata dabba da suke da ita a matsayin amfanuwa da suke samu a cikinta. Wata dabba ce wadda Allah ya arzuta dangin da shi, ita in ta fito cikin ruwa, babu a cikin ruwa dabbar da za ta iya faɗa da ita. Sannan kuma duk abin da ta tashi za ta iya farauce ce, ta yi farautansa ta fito da shi waje. Allahu alam. Wannan abin da ya faɗa musu kenan. Akwai bayanai da yawa, wasu na cewa ito akwai fahimtar su daban. Sannan har yanzu wa min al-quraish, wasu malamai suka ce ana iya ɗaukan kalma su ne wasu mutane da aka samu a tsatson shine Nadir, kuma Nadir ya haife su, karka manta, binu Kinana. Domin idan ka ɗauko su suka yi reshe, ga yayu ga ƙani, to kowa da zurriyarsa, to zurriyar Nadir ɗin ake nufi da Qurayshawa. Sannan kuma wa kullu man kana minan Nadir fa huwa min Quraish duna gairihi. Duk wanda ko da ɗan babban su ne, to ba Quraishi ba ne, sai wanda ya fito a tsatsan Nadir kawai. Allahu alam. Sannan wasu malamai suna cewa ambaton Qurayshawa da Qurayshawa saboda tattaruwa da suke yi bayan da sun watse. A Larabawa ai da a watse suke, wasu na yaƙi da juna. To amma da aka samu manzo a ƙarƙashin zurriyar ita wannan Quraishawar, to sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zama mai tattara su gaba ɗaya, ba ma su kaɗai ba, duk duniya ma gaba ɗaya. Da haka wannan suna ganin alama ce tun asali sun gaji wannan kuma sun cancanci shi. Allahu alam. Wasu malamai suna cewa tabbas Quraishawa, sunan Quraish wata sana'a ce da suke yin ta tsaftatacciya wadda take amfanan masu aikin haji. Ko yanzu akwai shi, mutum haji ya shige cikin kamfaninsa, kullum zai iya kasawa uku, kashi ɗaya nan zai ajiye saboda baɗi aikin haji. Shine za ka ga mutum daga cikinsu ne mafi yawa, a zo a buɗe kwantena daga dungunta har bayanta, yogurt mai nono mai kyau, ba irin namun nan ba, ana bayarwa, ana bayarwa, sai wannan kwantenar ta ƙare. Su dai buƙatan su a bayar, musamman ranar Arfa. Idan aka baka guda ɗaya, aka ga kana sun ƙari, sai su baka biyu. Idan ka matsa, sai su miƙa maka katon ɗin. Su dai burin su a riba shi kawai. To duk wayannan jama'a suna ɗaukan ma'ana na kirki, babu ma'ana na rashin kirki ko ɗaya a ciki. Allah Maɗaukaki ya mana muwafaƙa. To kamar yadda aka faɗi, aka ce suna da me? Suna da ɗabi'a guda ɗaya mai kyau, marabtar da baƙi, sannan ba sa noma. Don lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko ita, wato Saratu, ya tafo da ita tana goye da Annabi Ismail, lokacin bai zama annabi ba. To ya bar ainihin wato Hajara. Hajara ita ce jatumar Annabi Ismail.
Maimakon a ce an haɗa shi da iri yadda muke a ɗauko babbar mace, ba ita ne za a dawo da wuri ba misali, sai a tafi da kuma ainihin ƙarama ta zauna. To yanzu ƙaraman ne ta haifu, Hajaran ita ne take da ɗa. To ka san ita babbar akwai abubuwa na mata daga asali ma yana nan, hankalinta sai ya tashi. Ta tsufa da dattijo wanda wannan ma wani wuri suka biya aka bashi a matsayin kuyanga, ya zo ya ‘yantar da ita kuma ya aure ta. Ta zo ta haifu kuma ɗa namiji, kuma za ta gaji gida kenan, ita za ta tashi sul. Kazan kullum mata haka suke, idan ka auro mace dai suka zo ka ƙaro wata, to kullum gabanta shine kada wannan ɗin ta haifu domin su zarre ba daidai za su yi a gidan. Kai kan kullum ana so mutuwa ne a gaban kawai ka mutu. Karka ɗauka wani kayan gabar ne. Musamman ma in kana da canjuna, kowace ƙoƙari take yi ta yi zurriya kafin nan ka mutu. Su ba su kaddara wa kansu su mutu, a'a, kai ne za ka mutu kawai, sai a raba su ɗebe. To Allah na karɓan burinsu wani lokaci, amma wani lokaci kuma mafi yawa ba haka ba ne, domin mutuwa babu inda ba ta zuwa. To shi yasa Annabi Ibrahim da ya zo da ita yake cewa: "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar."
أسكنت ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Na'am.
ربنا ليقيموا الصلاة.
Na'am.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
To da ya zo da ita ya ajiye ta, a taƙaice shi dai wannan Annabi Ismail ɗin a dalilinsa ne aka samu zurriyar ita wannan ainihin wato Larabawa. Cikinsu aka samu, za ka same su a Banu Kinana, Bani Nadir, Qurayshawa daga ciki da makamantansu. Ya ce, "Ya Allah, na ɗauko wasu daga cikin zurriyata, na zo na ajiye a cikin jeji tsakanin duwatsu, amma a wajen ɗakin ka mai alhurma. Ya Allah, don su tsaye da sallah, su yi zakka, su yi mai, ina roƙonka ya Allah, ka sanya zukata na al'umma su tattaru su so zuwa wannan gurin." Allah kuma ya taimaka. Ba su da abinci, Annabi Ibrahim ya ce, "Ya Allah, ka rubuta su minas samarat, ‘ya'yan itatuwa daban-daban, wanda ko a garin ku ake yin abu, idan ka je za ka ga a Makka kaman a Makkan ake yin sa, dakonsa al'umma suke yi, saboda Allah ya riga ya amsa wa'annan addu'o'i." To wannan lokaci da suke wannan yawo, an ce lokaci biyu ne kawai suke da yi, lokacin bazara da lokacin mai hunturu. To su Bani Hashim ɗin nan misali, lokacin da suka tattaru suka ce Allah ya musu baiwa, sai suka yi sa'a suka kasu kashi guda biyu. Akwai Hashim ɗin, akwai Abdul Shams, akwai kuma Al-Muttalib, akwai kuma Naufal. Duk zurriya ce, uba ɗaya ne, sai guda gefe ɗaya ne kawai ɗan babbansu. To amma lokacin da Allah ya ba su wannan ni'ima, sai suka yi dabara kafin musulunci ya zo ya buwaye kenan. Wannan yana nuna maka duk wanda ya samu kamfani, to bai yadda ya ɗauko barin duniya can, sai ya dubi kusa da danginsa inda babu, sai ya rasa sannan ya ɗauko wani, sai in abun ya gagara. Saboda in abin yana gida zai iya ɗorewa. Za a kiyaye abun ta hanya da yawa. Na ɗaya dai, ana amfana da dukiyar. Na biyu, na gida ne. Na uku, in ya lalace, to dukkansu ne danginsu ya samu matsala. To da suka tashi, shi sai aka yi sa'a. Shi Abdul Shams ɗin nan yana da iko, ya yi hulɗa da ainihin wato mutanen Habasha. Hasali ma ya kasance sarkin Habasha idan ya zo kawai bayi da matsala, duk abin da ya zo sari za a iya loda masa ya tafi. Ka san kamar da ana sai da kawwa, ana sai da mai, Yanzu ma da lokacin masu roba suna yin haka, sai a loda ma tirela biyu uku, ba wai yanzu za ka biya ba, ka je ka haɗa kuɗin wata uku huɗu, sai ka zo sake dawowa, sai ka dawo da uwar kuɗi sannan a baka. Amma yanzu da yake zamani ne na na'urori, duk abin da ka sayar yau za ka iya tura musu. Amma a lokacin tafiya Sham ka dawo duk ƙaramin zango baya. Amma ko a shekarun bayan nan su Pizin su ina ne suna irin wannan. Duk wanda aka famfa wa kaya to sai wata 3 yayi yana mayarwa, in ya so a hankali, in ya ga dama ya mayar in can lokaci ya ƙure. Sau ɗaya kai dai akwai date ɗin da za a nemi balance a wajenka. To sai ya yi ta tara kayan ana amfani da shi, yana tafiya wannan lokaci. Sannan wal Mutallab kuma ya kasance shi kuma yana ainihin tafiya ne zuwa Yaman, saboda ya fi ɗasawa da su. Kaman kai ne wannan yayi Taraba, wannan kuma yayi ina Adamawa. In kun je Taraban ma wani ya shige yayi ina Gembu ko ina ne ko can ko Nguroje ko ina ne, wani kuma su yi daga nan ba ruwa ma ba za su haura ba, su gangara su tafi su ainihin nan abun nan kusa can mana su Mai Fula su ga tun da gashi nan ko ina, amma dai suna gaba ɗaya can aka je. To wannan shine aikin da suke yi, sana'a kuma mai ma'ana mai tsafta. Kenan da ka yi wata ɗaya a wannan zirga-zirgan, in ka dawo kana da daman zama na wata 10, to kaga za ka amfani duk abin da ya kamata. Allah ya arzuta su da wannan. Sannan Naufal ɗin nan shi kuma Allah ya sa ya sa a kasuwancin sai shahara ga Farisa, a Farisa yake zuwa. Su kuma kasan daular su mai ƙarfi ne kafin ta ruguje. Dukansu wayannan daululluka suna fafatawa da iko akan Larabawa, amma a hankali a hankali a hankali Larabawan Allah da ya ɗaukake su duk su ne suka zama ajalin wayannan daulolin gaba ɗaya, aka rusa su aka gama. Wato in ka bi gaskiya Allah zai taimake ka, Allah ka taimaka mana. To sannan idan kuka dubi abin da yake faruwa, sai wasu suke cewa to shi ma kansa ai Hashim ɗin dangi guda ya haɗa. Idan wannan ya yi mu'amala da sarkin Habasha, to shi kuma yana yi da manyan hamshakan kasuwanci a Habasha ne. Don haka jama'a mu riƙe, ba abin da zai fice mu matsala sai kasuwanci. Sauran abubuwa duka tattabawa za a yi haƙuri, amma dai ka kashe wutan gabanka, ka kashe na wani, sai kasuwa. Domin shari'a kamar yadda aka tabbatar, an kasa dukiya wadata kashi 100, sai aka ɗauki kashi 99 sai aka sa a harakan saye da sayarwa. Kashi ɗaya, ƙulli ɗayan nan shi aka barwa masu sana'o'i, ma'aikatan gwamnati, masu ƙere-ƙere, masu gine-gine, masu noma-noma. Mai noma duka tsoma shi a ciki duka, shi ma bai shige wannan ba. Mutum nawa suka yi noma suka yi arziki? Cikin 100 da ƙirka samu mutum 10. Allah ka sauwaƙa mana. To shine yanzu wa'annan nimomin da Allah ya musu, Allah ya ce bari mu tunatar da ku kai, domin an tunatar da kai nimar da aka maka dole ka gode. To sai subhanahu wata'ala ya ce mai bismillahir rahman
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
لإيلاف قريش.
Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Li'ilafi Quraish. Wannan masu ƙira'a in sun zo suna kasa shi kasusuwa da dama. Akwai mai cewa ilafi Quraish, babu li'in ya kore shi. Akwai li'ilafi Quraish a masa fassara, wannan ba kuma ƙira'a ne ba kenan. Yanzu kawai abin da ke gabanmu fassara sabo na Qurayshawa, abin da suka saba da shi. Menene sabon su? Allah ya ce ilafihim
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
To kamar yadda aka kawo aka ce summu, an ambace su bidhalika li ijtima'ihim, saboda suna haɗuwa akan harkan nan. Li kasbi tijara, kasuwanci, wa gairi zalika min al amana wa khidmatu lil bait al haram wa tarabbuh bil hujjaj bait Allah al haram wal itam Wasak shayarwa da makamantansu. Wannan kuma ɗabi'ar su ne, musulunci ya ganta tana da kyau, aka ce to a ci gaba da ita. Abinda kawai suka saba yi ɗin nan, rihilatar shita, sun saba da tafiya lokacin bazara zuwa ina? Ilal Yaman, zuwa Yaman. Warilatu saif, da kuma tafiya da suke yi zuwa Sham lokacin yaushe? Lokacin rani. Min kulli amin, kowane shekara. Yasta'inuna birrihlatayn litijara ala al-muqam bi Makkah li khidmati al-bayt al-haram alladhi huwa yarji'u faqruhum jami' ilayhi wa hum waladun Nadir bin Kinana. Kaga ba a ce duk garin ba, an yi amfani da lafazin kaman garin ne, amma wannan ƴaƴan Banu Kinana su ne Nadir ɗin nan. Ƴaƴan Nadir ɗin nan su ne suke da wannan sana'a. In an je an kawo, wani sai ce to bai musu yawa ba. A ina ya musu yawa? Ga Dangote mutum ɗaya duk Najeriya kusan duk ba wanda ba zai shi kaɗai kayansa ya ishe ku sarrafawa. Yanzu akwai yadda za ka yi gari ya waye har rana ta faɗi Dangote bai samu kuɗi a jikinka ba? Ba zai yiwu ba, yana da wahala, yana da wahala. Don in ka sa gishiri a miyanka ya shiga, in ka sa magi yana ciki, ko ashana, balle in kun sai siga za ku sa koko ko ɗan ruwan Lipton, kuna cikin hidima wa Dangote mutum ɗaya, taliya, makaroni, shinkafa. Ka gani ya riga ya yi ƙarfi. To kaji ma hasi analysis da aka yi ma zai iya ciyar da kowane ɗan Najeriya ba, ba ruwansa. Ga mai ya jibge, ce ya zo a saya arha, aka ce ba za a saya ba, ya ce ba damuwa na bane, ku bashi yayi ta zamansa, ba damuwa na bane. Allah ya riga ya yi abin dama haka. Allah ya ce idan na arzukta bawa, in na yalwata masa, to zan bashi ne bin gairi hisab, bai isa ya lissafa abin da na bashi ba. Yanzu duk da zai tara ainihin danginsa ko su nawa ne su lissafa abin da yake da shi, wane su ba za su iya ba. Kuna gama yanzu na kamfanin nan na yanzu, yanzu alert na shiga, abin da aka ci yanzu riba miliyan 50 ko 100 ko 1000 ya sake shigowa. Lissafin ku bai je ko ina ba. Ya lissafi ya kwaɓe, sai dai a bar wa Allah kawai kayansa. To jama'a, yadda haka sabbai suke, duk yadda kake tsammani baka isa ka ƙirga ladan su ba. Wane kai? A'a, ya halarci Badar, ya a to ai dungurungun Allah ya yafe masa ma, ya yafe masa. Kuma in ya yafe ɗin nan, duk wani sakan yafiyar ƙara ninka juna ta take. To nan ma samun duniya ma yake rubanya juna. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Wani yace dukkan mu gaba ɗaya, Allah ya ce wallahu wasi'un, ya rubanya muku sau biliyoyi, ba damuwansa bane. Allah ka ba mu. To wannan shine aka tunatar da su. Don haka to jama'a, in aka maka ni'ima na abinci, aka maka ni'ima na zaman lafiya, aka maka ni'ima na shugabanci, aka maka ni'ima na wajen dukiya, me ya kamata ka yi? Allah ya ce to yanzu ga abin da ake so su yi kawai.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Su bauta wa mahaliccin wannan ɗaki. Wannan ɗakin kai, ku bauta wa mai shi, ba ɗakin ba. Lam ya'mur tabaraka wa ta'ala bi an yu'bada al-bayt, innama amarahum an ya'budu Allah rabb hadha al-bayt. Abin da yake faruwa, jahiliya sun kakkafa gumaka a wajen ɗakin Ka'aba wajen 360, har ma akan Safa, akan Marwa, duk gumaka ne. In ka zo sai kayi kai, har ma musulmai suke kyama, anna yanzu guje-gujen Safa da Marwa nan kuwa ibada ne ma kuwa? Allah sai ya ce a'a, inna Safa wal Marwa min sha'irillah.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Don haka fa man hajjal baita
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Wa man tatawwa'a khairan.
ومن تطوع خيرا فهو له.
Fa inna Allah Na'am.
إن الله شاكر عليم.
Na'am, da zan zari sawunsa ne ko dai? Eh? Ko shi ne ya tsallake? Shi ya gefe can. To alaramma, koma.
فمن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Yawwa, wannan shine ka'ida. Allah ya ce kar ku kyamaci Safa da Marwa, ba laifi bane. Kuma guje-gujen da ake ana tafiya ana ba matsala bane. Ibada ne. Da haka duk wanda ya samu dama ya zo ya yi hajji ko ya yi umra, fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Babu laifi ya zazza yayi sa'ayi bainas Safa wal Marwa. Ibada ce. Me yasa da musulmai suke samun tunani mai zurfi? Gumakan da ke kafe. Da haka Allah ya ce to daga yanzu a tsarkake mahalicin ɗaki, maganan gunki babu, ɗakin ma ba za a bautata masa ba balle gunki da ke kafe a wurin. To Allah ba zai ce ka masa aiki ba sai ya nuna maka abin da ya maka na ni'ima, ko ba haka ba? Don shi yasa ya kira mutane ma ya gabatar da su kafin nan ɗin, ya ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum alladhi baqaratan alladhi khalaqa.
أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
To me ya mana allazi ja'ala lakum al-arda?
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم.
Fala taj'alu lillah
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Allah sai ya kira mutane maza da mata ya ce abinda zan ba ku umarni, ku bauta wa Allah mahaliccin ku shi kadai. Wani zai ce to me ya mana? Ya ce ku bari ku ji. Allazi ja'ala lakum al-arda firasha, shine shimfida muku ƙasa, kuma ka san akan ƙasa kake noma, akan ƙasa kake bacci, akan ƙasa kake tafiya. Kai kanka in an ce an maka ƙasa, baka isa ka tambayi wani amfani kake da ƙasa ba. Rijiyan famfon ku da bofol ɗin ku duk a ƙasa ne. Duk dabbacin mutum zai gane ƙasan nan rayuwar saribin ta duk ƙasar take ɗauke da shi. Sannan bayan ya yi ƙasa, was sama'a, ya gina muku sama a kanku. Ka san amfanin sama, ka san ranar nan da kake gani daga sama ne, ka san kuma ruwan sama da ake yi nan daga sama yake. Sannan har yanzu ya saukar muku ruwan daga saman a cikin giragizai, domin akwai rana, akwai hasken rana, akwai fa'ida ko ba giragizai. To amma ga kuma giragizai har yanzu, su kuma sai su kawo ruwa su saukar. Sannan ya ce na fitar muku da kuma mai samarat, ‘ya'yan itatuwa daban-daban daban-daban, rizqan lakum, saboda ku ci ku sha. Wanda ya baka dalilin ka ci ka sha, ai ba abu kaɗan ya maka ba. Shi yasa malamai suke cewa in mutum yana da iko ko yana da mulki, ya buɗa maka ka koyi yadda za ka ci, ya fi ya baka abincin, don abinci zai kare. Ya nuna maka hanyar da za ka nemo abincin ya fi akan ya baka abincin buhu 100 ka tara. Aikin banza ne. Ran da ka kaɗe na ƙarshe sai duk ka ɗimauta in abincin ne. Amma in hanyar ne, duk sanda kai sati, sati 2, wata kana ƙara nisa, basiran kana ƙara buɗewa. Ya ce to wannan shi yasa za ku bautawa wannan ainihin mai wannan ɗaki. Sai ce to kuma har yanzu gashi nan.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allazi at'amahum min ju, Allahn da ya ciyar da su daga yunwa da take damun wasu wurare. Allah ya ciyar da mu a bana, ya riba mu da yunwa. Falalarsa ne, ba mu da dabara a ciki, ba mu da wayo. Inda don waɗanda suke iko da mu ne yanzu in son samu su Gari a rinka sayarwa naira 5,000 kwano ɗaya. Ko ka mutu bai dame su ba. To ake kashe ka gidanka ma don ka mutu da yunwa, za a tambaye su jinin ka ne? Sai dai kiyama yayi a bibiya don me suka yi. Da haka Allah ya ce ni na ciyar da ku daga yunwa, mutanen Qurayshawa. Wa amanahum min khawf, ya kuma amintar da su daga tsoro, babu hare-hare. Kenan zaman lafiyan da muke da ita ma a Gombe State ɗin nan, wajibi ne mu gode wa Allah, mu bauta masa a kai. Sannan ga ƙari kuma an ciyar da mu. Amma wannan kuma kar ya ruɗe mu, yanzu ba an fara ruwan sama ba, ka ƙuƙuta duk yadda za ka yi kai noman nan, komi kaɗan ɗinsa. Ka shedin kada ka ce kayya wanda ake da shi ɗin ma ya ƙare ne. A'a, ba na yanzu ake dubawa ba, baka san me yake zuwa gaba ba. Kuma dama tanadi ai na mutanen kirki ne. Me yasa muke yin sallah jama'a, azumi, istighfari? Ba tanadin kiyama ba ne, ta zo ne, amma mun tabbatar da za ta zo. To a halin da ake ciki a yanzu ma, duk arhan da kake ganin nan, wallahi wani cikin tosku yake, da ƙyar yake haɗa kwano biyu in yamma ta yi, a hakan ma. Da haka Allah muna roƙon ka ba mu ikon gode maka, ka kuma taimake mu. To insha Allah za mu sake faruwa a ƙashin gaba ɗaya, kowa sai ya duba. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
لإيلاف قريش.
To abin da Qurayshawa suka saba da shi a rayuwarsu,
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Abinda suka saba da shi kawai wajen neman abinci sau biyu ne kawai, in ban da shi ba su san komai ba. Rihila ita ce tafiya da suke a ayarance lokacin bazara da abun nan lokacin hunturu, da kuma saif lokacin bazara. In ban da wannan ba su san saye da sayarwa ba, amma Allah ya musu ni'ima. Na'am.
فليعبدوا رب هذا البيت.
Allah ya ce don haka su bauta wa mahalicin wannan ɗaki wanda ya mallake shi, ya mallake su gaba ɗaya.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Allazi at'amahum min ju, wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga tsoro na hare-hare, kamar yadda mutane suke faɗi. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Abubakar Siddiq da kuma Sayyidina Umar, a wata ruwaya za ka samu Sayyidina Umar ya fito da daddare, yana zaune a ƙofa, sai Abubakar ya fito ya same shi ya ce, Umar, me ya fidda kai? Ce wallahi na duba ne duk cikin gida, yunwa ne kawai ta dan matsa mini, ba abin da zai iya samu ya dan kwantar mata da hankali. Abubakar ya ce masa, ni ma dai abin da ya fidda ni kenan. Suna zaune su biyu, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Ya ce, me zaunar da ku nan? Suka ce, ya Rasulallah, wallahi cikin mu yunwa ya dan dame mu. Ya ce to shikenan. Shi ma fa abin da ya fidda shi kenan. Sai ce ku zo mu tafi. Sai ya ɗauke suka tafi wajen wani sahabi mai ɗan kiwo haka, ɗan mai ɗan wadata kaɗan. Suka yi sallama misalin irin ƙarfe 2 ko ƙarfe 12 da wani abu. Matar sai ta ce baya nan. Ko da ta leƙo sai ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce tab, ya Rasulallah, sannun ku da zuwa, ya tafi ɗebo mana ruwa cikin dare. Yana dawowa ya ga manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbai guda biyu, ya ce tab, alhamdulillah, yau duk garin Madina ba wanda ya kai ni baƙi na daraja a duniya. Ya ce kai, sannun ku da zuwa ya Rasulallah, sannun ku da zuwa. Kafin ka ce kobo da ya ajiye ruwan, abin da ya yi kawai sai ya ɗauko wuƙa yana wasawa. Za ka samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa wani bayani, duk da wasu malamai suna cewa ya ce masa to banda da wacce take da wata matsala tare da ita, kar a yanka mai ɗa, kar a yanka ko a mai ciki ya zo abun nan, a dubi ne to wanda dai kawai bai da wata lura ko kuma buƙata da ake tattare da ita a lokaci.
Ya kama wata 'yar dabba ko taure mai kyau ko kuma akuya ko rago ko tinkiya, maza maza ya yanka. Bayan ya marabce su, aka sa aka gaggasa, aka kawo, aka ci, aka sha ruwa, kuma dama ya ɗauko shi. Shi kenan an gama, kowa cikinsa ya yi shiru akan abin da ya ce. To sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ina rantsuwa da wanda raina ke ga hannunsa, ranan kiyama sai Allah ya tambaye mu wannan ni'ima da ya mana. Kyauta aka ba su ko? To ina kai da ka yayi kayan mutane? Sannan kuma bayan kyauta aka ba su, marabta ce ta babban baƙon duk duniya, kuma baƙo na da haƙƙi in ya zo maka ka girmama shi. Ya ce ba wai za a tambaye mu don a ainihin fuskance mu da zunubi ko wani abu ba ne, a ni'imar da Allah ya mana zai tambaye mu ita. Da haka kenan in Allah ya baka ka ci abinci, ya baka zaman lafiya, to dole zai tambaye ka wa'annan ni'imomin. In ka yi ibada da su, madalla. In baka yi ba, ce to dama babba ka yi watsi da damanka. Allah ya samu yi amfani da daman. Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
لإيلاف قريش.
Abinda Qurayshawa kawai suka saba da shi.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
Sabon su shine kawai yin ayari sau biyu a shekara. In ban da shi ba su saba da komai ba. Harakan neman kobo shine lokacin hunturu su tafi Yaman, lokacin rani su tafi Sham, su yi ta fama. Don haka Allah ya ce to yanzu abin da ya kamata su yi, falyabudu.
فليعبدوا رب هذا البيت.
To su bauta wa mahalicin wannan ɗaki. Wannan ɗakin su bauta wa mai shi, ba ɗakin ba. To mu ma me aka umurce mu? Mu bauta wa mahalicinmu, ba wai wuraren bautanmu ba. Wannan shine abin da ya kamata ka duba. Ka kaɗai ta Allah shi kaɗai, kar ka kuskura a same ka kana da alaƙa da boka. Ka faɗi. Kar ka kuskura a same ka kana alaƙa da wani matsafi. Kar ka kuskura da wannan. Sannan kar ka kuskura a same ka da wasu al'adu miyagu wanda musulunci ya hana su, amma kuma ba za ka iya barin su ba, an hana. Al'adu birjik a rayuwar mutane za ka gansu. Wasu wurare al'adunsu miyagu, kamar yadda annabi ya nuna al'adun Ƙuraishawa miyagu, akwai in 'ya'ya mata, akwai ma bunne su a ƙasa. Mu ma irin wannan al'ada wasu suna tare da ita. In an haifa masa mace ko a yanzu akwai wanda zai turnuƙe fiskansa. Ha, to za ka yi faɗa, ni ne na sa aka yi abu. In kuma aka haifi ɗa na biyu, ka ji yana shela yana ta, na samu ƙaruwa fa. Me aka samu? Na samu soja. Ayya, mahaukaci, maza nawa aka haifa? Gara babu ma da su, balle mata. Gara babu ma. Kai dai ka roƙi mai albarka. Allah kuma in ka roƙe shi zai taimake ka. Da haka Allah ya taimake mu. To subhanahu wa ta'ala ya ce allazi at'amahum.
الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
Wannan da za ku bautawa, allazi at'amahum min ju, ya ku mutane na Makka, shine ya ciyar da ku daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya kuma amintar da su daga tsoro. Don haka su ji tsoron Allah. Mu ma darasin akan mu yake, mu ji tsoron Allah, mu bautawa Allah shi kadai, wanda yayi garin mu, yayi jihar mu, ya zauna da jihar lafiya, har hare da sauƙi a cikinta, ya sauwaka mana abinci ana ci, ko dai ba komai babu dai bala'i tsada. Da haka Allah ka ɗorar da alkhairi tare da mu. Wannan shine ƙarshen wannan darasin. Ban sani ba in aka yi minti 1 in akwai wanda zai tambaya a ciki, in kuma Allah ya sa dama da yake abun kusa kusa ne, Allah ya ƙara mana fahimta. Na'am, alaikum. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka ƙi bin san, ai Al'adu miyagun ba barin su suka yi ba. Wanda ya imani ne ya bari. Yanzu ba a zuwa wajen bokayen. Aha, wanda ya wa'astu ya ji tsoron Allah ne kada zai zama ya bari. Wani kai yanzu ma yake yin abu. Na'am. Alladhina na baya kenan. Alladhina hum yura'un, su ne masu yin abin don riya, riya don mutane su gani. Zaka ga in yana sallan yana yi a natse in akwai mutane, in babu kuma ba zai yi ta ba ma, sai ya canza wuri ya tafi abinsa. Ɗabi'ar munafukai ne wannan. Har yanzu malam akwai wayanda sallar nan bata dame su ba, don ta kubuce ba za su biya ta ba. In ta same su a jami'i cikin mutane su, in bata same su ba an gama. Bare kai da kake gani kama an ɗora ma dutsen bima in baka yi ba, ka rasa inda ya maka daɗi. Yarda ne na Allah, horewa ne na Allah. Allah ya tsare mu da butulci. Ilafihim, abin da kawai suka saba shine rihilatar shita, ayarin tafiya lokacin bazara da kuma lokacin rani. In banda wannan ba su saba da kowace hanya ta neman kuɗi ba. Amma mu fa gajen shanu, an saba da shanu, an saba da awaki, an saba da noma, an saba da zuwa sana'a, an saba da aikin gwamnati, birji gashi nan. To in an ce abu guda ɗaya aka hore musu su gode, to mu da aka hore mana 10 me ya kamata mu yi? Sai mu fi godiya ke. Allah ya mana muwafaka. To ina ganin mun kammala, da fatan Allah ya bi kadunmu ya mana muwafaka. Ban sani ba in ba wani abu. A sarkin malamai, ka kawo ziyara, muna maka sannu da zuwa, duk da tare muka yi sallah da kai a nan. Muna fata Allah ya taimake mu. Haka dai da muke so in zai yi, sai dai larurai mu ne suke da yawa. Larurai ne. Yanzu ranan Lahadin nan, ai da larurai sukan yanyame ni, ba abin da ban yi ba na gagara, dole ina gani kawai na haƙura bayan da na iya. Har aka tashi ban zuwa mu zuwa ma. To ina fata kuma kai abun da kada ya ci gaba da, in Allah ya yarda dai kam, in dai ba wani abu ba, in ka halarci darasin zaman nakan yana da fa'ida ƙwarai, domin aka samu wani kuskure kaga sai a ɗan taimaka a gyara, duk da duka abun kowane ɗan adam ka san ajizi. To Allah ka mana taimako, Allah kuma ya gafarta mana. Wannan zauruka muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka. Ɗalibai da suke jajircewa suna halarta, Allah ya ƙara muku ƙwazo, Allah kuma ya sa a sa abin a zuciya. Kuma kar ku manta albishir guda har yanzu, in ka taso zuwa don Allah ka zo ka zauna, sannan aka yi aka tashi da kai, ko baka iya karatun ba, ribar Allah kada ya santa. Domin mala'iku na shimfiɗa fuka-fukinsu kana takawa, don dai baka gani ne, saboda yarda da abin da ka zo za ka nema ɗin. Da haka Allah ka buɗa mana ka taimake mu. Masu zuwa suna faɗakarwan Allah ya riba mu da larurai wanda za su hana mu zuwa, ballantana shagala haka kawai. Allah ya sauwaƙa mana. Wanda suka gina wannan abu, muna roƙon Allah kamar yadda suke fata, Allah ya kai ladan ga iyayensu. Iyayensu suna barzak, Allah ka kai ladan zuwa gare su. Kuma mu ma iyayenmu, ya Allah ka kai ladan zuwa gare su. Domin in aka haɗu duka aka yi aikin, to insha Allah kowane gefe ba zai taɓe ba. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu wanda suke da raye, Allah ka arzuta mu da rayuwa da su mai albarka. In mutuwar mu ta zo, ka arzuta mu da cikawa da imani. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wannan fa na
Alaramma.